A'a, wannan amarsu kai wa amarya waƙa, Aisha.
Aisha amarya ta Hafizu Official. Aisha amaryar Hafizu Official. Aisha amaryar Hafizu Official.
To Malam Abu ya fara ba da gudunmawa ta waƙa.
Nan a gaban ka.
A fatawar da muka samu, ita masara dafaffiya ko gasasshiya ko niƙaƙƙiya ko barzazziya tana magunguna abu guda uku. Na farko, duk ma'abocin yawan cin masara dafaffiya tana ƙara ƙarfin Eh, tana ƙara ƙarfin gani.
Irin wannan ne ko? Yawwa, kuma ga ƙarfin tafiya da kwari.
Ka gane ko?
Ka ji jikinka ya ɗau kwari.
Tana ƙara quality na mutum. Don haka malaman kishin lafiya sun ce idan mutum ya fika yawan cin nama ko kifi, kai ka fi shi cin masara dafaffiya.
Cin nama. Ka fi cin. Lafiya ma ganin mutumin ƙauye.
Idan kuma mutum ya fika kuɗi, ka fi shi yawan cin gasasshiyar masara. Idan mutum ya fika ƙaton gida da mace mai kyau, ka dinga samun barzazziyar masara. Kana ji ko? Ka jiƙa ta
Shi yasa wallahi gidana bana rabo da masara. Akwai wani niƙa da ake min a ƙauye.
Niƙan laushi.
Niƙan laushi.
Yawwa, ko kuma ɓarji. Don haka ita masara da kake ganin ta, ina gaya ma, idan mutum ya fi ka gane komai, tana ƙara kaifin hankali, tana ƙara basira, tana ƙara ƙarfin namiji.
Wallahi mutane ne suke aibata, kaga kamar gero. Gero yana ƙara sa Kuma ga tattalin arziki.
Sannan
Yanzu kaga tun safe ta 100 muka siya tun safe, kai ta 70, ni ta 70.
akwai saurin kawo kuɗi. In dai kana so ka ga buɗi, ka rinka samun dafaffiyar masara a lulluɓe a cikin riga. Baka da an ce ma mutum ya ita saboda baiwan masara fa tun tana yarinya take da gemu.
A wallahi kuma sai yanzu na kula.
Ai ka san masara, eh mana, masara ya baiwa ce. Saboda haka muna gaya muku wannan rawawul kitabud dumuji. Jama'a mata, ku dinga yawan dafa dafaffiyar masara.
Kuma ita ba miya ake mata ba, ba wani abu ake mata ba.
Ba miya, ba komai.
Kawai haka zaka gwaguye ta.
Daga buhu sai tukunya. Da yunwa ta dame ka ko ka
Kuma gwamnati da za ta fahimci masarar nan ita kanta aka sa mata tattalin arzikin da aka cire a fetur aka sa mata.
Masara. Don haka muna roƙon gwamnati ta taimaka ta yi odan masara. Masaran nan kana ji na ko? Ko ta Arab, ko ta Europe, ko ta Asia.
Wannan ta ina ce?
Masara ce.
Wannan ta ina ce?
Wannan
Anya, anya ba anya.
Wannan wacce aka shuka ta kan ruwa ce.
Oke, ta teku ce kenan. Madalla. Alhamdulillah. Wallahi kawai sha'awar masara ne.
A masara dai faɗi gaskiya ko dai yunwa ce.
Wallahi kuma Na sai guda shida. Yanzu ga ɗaya na ci, ragowa na je gida. Ka san duk abin da ka siya ka kai wa iyalinka.
Har guda shida.
Sha'awa ce yayi. Na ci ɗaya saura biyar.
Yunwa ce. Toshe ta ne.
Wannan da yunwa ne wallahi. Ka gani yadda yake gwaguyar ta? Kai wallahi yunwa ce.
Ba ni da Allah ba toshe ta ba ne. Ga mai nama a waje ba a ci ba sai a dinga cin masara. Tsakani ga Allah wannan toshe ta ne. Da gaba mu ba so muke mu yi gaba ba. A mai da mu baya hannun Baba Buhari. Saboda yanzu jama'a abinci, jiya ma na ji an ce wani yana zakka an kashe mata huɗu garin kokowar karɓa. Yanzu ita kanta yanzu wannan masara ba kana ganin ta haka. 300 kenan dafaffiya, gasasshiya 350.
Ka san me ban mamaki? A tasha na ga masu irin masarar nan sun fito. Kawai na wani yana musu kirari, an gaida masu agajin gaggawa, an gaida masu. Wallahi na zaci abin kamar da wasa ne. Wallahi kaga yanzu ba ka mana abincin ba, amma ta yi agajin gaggawa. Ko ba haka?
Agaji ne. State emergency kenan.
Kuma shawara ga matan aure. Idan kuka san kun ɗora abinci bai zai gamu da wuri ba, ku rinka siyan masara ku fara ɗan dafa mutum. In mutum ya zo ki ɗan bashi a faranti, ki bashi ruwa. Kafin abincin ya da wuri na san ba zai faɗa ba, ko ba haka ba. Ustaz, ya haka ne me wannan hannunka? Kai, wallahi ustaz ba sha'awa kake irin tamu ba, ya sun yunwa kake ji kai. Allah ba kalli fa ni tawa yayin yanzu har yanzu ban ci rabi ba.
Ni na cinye ta na yadda totuwa.
Kai da tojuwa.
Ai mana anya ba za ka ƙara
Ah, ai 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 ai.
Ba ƙari?
Ah,
Ba ƙari?
ba ƙari.
Ko taka.
Anwar dawo.
Ai ka sa wannan ta gaba ya aka rafa kasa.
Magana ta gaskiya. Masara muke ci ta sha'awa ko ta yunwa? Tsakani da Allah, sha'awan masara muka yi muna ci ko ta yunwa ce?
Wallahi ni dai sha'awa ne, amma wannan ta yi ta yunwa ce wallahi. Wallahi yunwa kake ji.
Wannan ni ma sha'awa ne.
A wallahi.
Sha'awa ce.
Yawwa.
Wannan da kuke gani shine Habu Taɓule, dan gwagwarmaya. Dan gwagwarmaya na Abba Gida Gida.
Ƙyale shi bayaninsa.
A za a samu matsala.
Wace irin matsala ce?
Yawwa, ganin ina huci ba.
Eh, Allah huci ran sharifi.
Shi
Kai ka mai lemo mai sanyi, ka mai lemo mai sanyi.
Sani Igwe.
Tashi mana.
A baya dai da muka san Sani Igwe ba kwankwashi na arziki.
Ke ɗauko lemo mana.
Wanda yake bi lungu da titi duk inda matsalar ɗan Kwankwasiya take.
Ke an ce ki ɗauko lemo, ina miki wasa ne? Haba da Allah.
Ya kashe ta. Amma yanzu wannan wutar da ta tashi ana nema a kashe wani akan waya, kuma an ce shi Sani Igwe shi ne SA waya. Don haka muka garzayo zuwan mu biyu ba mu same shi ba. To ba mu sani ba Sani Igwe ɗin na da ne majibincin lamarin yan Kwankwasiya ko wani sabon Sani Igwe ne. Ni dai an tambaye ni na ce Sani Igwe ɗin nan dai na da dai bai canja ba, mai raba shinkafa, mai raba in za ka aurar da 'yarka ma sai ya ma kayan ɗaki. Duk ya yi wannan mun sani. Rashin Sani Igwe a tsarin nan sai da ya ba mu matsala. Yanzu Sani Igwe da ya zo, Sani Igwe ya koma gidan ubansa, wanda Sani Igwe a ƙa'ida kwamishina ne. Wanda dai haka Allah ya hukunta, mun san cewa nes Sani Igwe memba ne ko kuma babban ɗan majalisa a jihar Kano. Wanda takarar gwamnan ma an ka bashi nan da shekara, kasan fasin fasin zami nan da shekara 60 ba za mu saki kujerar nan ba. Ni kaina ina layi, in Sani Igwe ni zai ba. Saboda haka Sani Igwe.
To ba ka ganin shari'a ta ɗau zafi yanzu sosai?
Shari'a mai kare Allah, shari'a ta mahaukata.
Me yake damun ki, Sumayya?
Babu komai, Rukayya.
Akwai abin da ke damun ki.
Tabbas ina jin wani abu yana damuna.
Kika mare ni?
Ko za ka rama ni?
Wallahi tallahi na daddage na kauɗe ki da mari a wajen nan.
Billahi lazi hau wuta na gani.
Kawai ka waske kawai a zuwan ma ba wanda ya gani.
Wallahi da sai na ga waye gatanka a cikin garin nan.
Billahi lazi la ilaha illa huwa ba kai ni gata ba.
Ba za ka daina santa ba.
Yarinyar nan fa ta karya ma alƙadari a makarantar nan.
Ai tun a lokacin da kamata ka ɗau mataki kake.
The message is not only to be encrypted by to no one outside the season of passion, discrimination, intention, and fabrication. Sumayya!
Buɗe min gate na yi mantuwa. Ko yunwa kake ji na gate ɗin zai gagare ka buɗewa? Kai da kai da gate ɗin sai in ciki da ku wallahi.
Ina ruwanka?
Hajiya!
Alhaji, yawa ina Sumayya? Dan Allah ina Sumayya?
Sumayya ta dawo?
To ni na tambaye ka, kai ka tambaye ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zai ɗauki waya ya shiru?
Ina Sumayya take?
Duk duniya babu wanda zai daba ni na kashe Sumayya.
Ka ga abin da kake buƙata, kar ka yadda wani abu ya faru yarinyar nan dan ubanka.
Babu mamaki Alhaji ya bazu jami'an tsaro ana nema na.
She came from the rich family of the background. She now seen the floor. No one can beat her to be surprised. Sumayya!
Ban da wata mafita.
Anya ku lafiya?
Me yake faruwa?
Da sauri suka fita kuma na ga sun fita da Sumayya.
Ya shigo da Sumayya kuma ka bar shi ya fita da ita?
To Alhaji, ni da kaban gadin ƙofa kuma ni za ka an ce kula da mutum ne?
And the director of this movie is Aminu Arahus 747, the Young Wallach. Sumayya!
Ni fa kaga abin da yake ɗaga min hankali kenan.
In kuɗi yake buƙata, nawa yake buƙata, Hajiya?
Yaron nan ba ƙaramin ha'inta mu yayi ba.
Assalamu alaikum.
Umaira.
Na?
Ina Sumayya?
Ke kaɗai kika zo?
An tashe mu a makaranta harshen ya ɗauko da.
Join and subscribe on our YouTube channel, Hausa TV. This movie will come to your way on every Wednesday, 8 p.m. Sumayya!